'Yan Legas kashi na uku. Bayan Abba ya kammala meeting da mutanen da yake da su, kana ya dawo ɗayan ofishin nasa, ya tarar da ita har ta yi bacci kan doguwar kujera. Tayar da ita ya yi, ya ce, "Oya, get up, tashi mu tafi gida." Ta ce, "Abbi, har ka kammala ne?" Ya ce, "Eh mana, yau ba zan wani zauna ba, saboda ba abin da zan yi." Ta ce, "To shikenan." Tashi ta yi, suka fito tare, ya buɗe mata mota ta shiga, kana suka wuce gida. Da dirarsu kicin ya nufa, ya soma kicaniyar haɗa musu girki, ita kuwa wanka ta shiga ta yi, kana ta fito daga ita sai towel, ta tarar da shi a kicin ɗin, ta rungumo sa ta baya, ta ce, "Abbi na, me ake girka mana ne?" Ya ce, "Duba ki gani." Hannu ta kai za ta buɗe tukunyar, ta ji zafi, ta yarfe hannu har da saka ƙara. Da sauri ya rungumo ta jikinsa, yana kama hannun nata yana hura mata iska, ya ce, "Wai Allah na, yaushe bebin nan tawa za ta girma ne tana harkar yarinta? Ke da nake so nan gaba ki dinga yi min girki ba sai na dinga shigowa kicin da kaina ba." Ta ce, "A'a Abbi, ni kam ba zan iya aikin kicin ba, kawai na bar ma." Ya ce, "Idan na aurar da ke fa?" Zare idanu ta yi, ta ce, "Aure fa ka ce Abbi? Yasin, ni ba na son aure, ka daina yi min maganarsa. Ni Abbi na kawai nake so, da shi zan zauna, da momi na, ni ba zan yarda na je gidan kowa ba." Murmushi kawai ya yi, ya ce, "Ke ga, je ki shirya, wai ba na hana ki fitowa haka ba, baki san ke girma ba ne?" Kallon jikinta ta yi, ta ce, "Kamar ya na girma Abbi? Allah ni yarinya ce har yanzu, ban girma ba." Murmushi kawai ya yi, ya ce, "Baki san kina tayar da hankalin mutane ba ne idan kina zama haka?" Ta ɗan ware idanu, ta ce, "Mutane kuma Abbi?" Ya ce, "Eh mana, ba za ki gane ba ne. Mu je na saka miki kayan." Ta ce, "Yauwa Abbi na, kamar ka san a gajiye nake. Ba na jin zan iya yin komai a yadda nake ɗin nan, shi yasa na fito." Hannunta ya ja, suka wuce lintsimemen bedroom ɗin nata. Kan kujerar mirror ya dirar da ita, kana ya janyo lotion ɗinta ya soma shafa mata a lafiyayyiyar fatar jikinta. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Doguwar abarsa kuwa ta miƙe sosai saboda shafa mata mayin da yake yi. Hannunsa ya kai kan lintsima-lintsiman na shanunta, ya soma shafa su a hankali. Ita kuwa sosai take jin daɗin yadda yake shashshafa hannuwansa a jikin nata, ta wani lumshe idanu. Shi kuwa gaba ɗaya ya kasa control ɗin kansa, bai san lokacin da ya fara murza su da sauri-sauri ba, sai da ta soma jin zafi kana ta saki ‘yar ƙara, ta ce, "Abbi, a bar shafin man haka, ya isa." Cike da ɗan jin kunya yana sosa kansa ya ce, "Baby na, me za ki saka ni in fito miki da shi?" Ta ce, "Ka san ba na son kaya masu nauyi." "Okay" kawai ya faɗa, ya nufi luntsumemiyar wardrobe ɗin tata da ke cike tab da kaya kamar ba za a mutu ba. Ya ɗauko mata wata ɓingilalliyar riga da mini skirt ya ba ta ta saka, kana ya feshe mata jiki da turare. Ya durƙusa ta hau bayansa, kana suka fito suka koma kicin. Tana nan zaune sai surutu take antaya masa har ya kammala musu girkin, ya zuba musu a plate suka nufi dining. Nan ma kan cinyarsa ta hau ta zauna, yana ba ta abinci a baki ita ma tana bashi har suka kammala, kana suka baje kan doguwar kujera. Yana danna wayarsa, sai taɓe-taɓe kawai take yi a jikinsa, ta taɓa wannan, ta taɓa wannan. Gaba ɗaya ta dagula masa lissafi. Ya ce, "Baby na." Ta ce, "Abbi." Ya ce, "Ki bari mana." Ta ce, "Me zan bari? Me na yi ne?" Ya ce, "Ki daina taɓa ni, baki ga aiki nake yi a waya ba?" Ta ce, "Abbi, dan na taɓa ka shine laifi? Idan ban taɓa Abbi na ba wa zan taɓa?" Shiru ya yi mata, bai ƙara magana ba. Jin yadda hannunta ya sauka cikin kusurwar kunnensa tana shafawa, wani lumfashi ya ja, ya ce, "So kike yi wai ki kashe Abbin naki ne?" Zare idanu ta yi da sauri, hankalinta ya matuƙar tashi. Ta ce, "Abbi na, wallahi ba na son ka mutu. Ya za a yi na kashe ka? Me na yi ne? Ba ka da lafiya ne?" Ya ce, "Lafiya ta ƙalau. Na ce miki ki daina taɓa ni ina aiki. Ba kya jin magana. Ke fi son ki ta saka ni surutu." Ta ce, "Ka yi haƙuri Abbi na, akasi aka samu. Ba zan ƙara ba." Ta koma gefe ta kwanta tare da maraicewa. Ita dai haka kawai Allah ya jarrabe ta da son zama jikinsa, kuma tana taɓa duk wani abu da ta ga ya mata a jikinsa ba tare da wata fargaba ba. Matsayinsa na mahaifinta, duk inda ta ga dama taɓawa take yi na jikinsa. Ai kuwa lura da ta da yadda wandonsa ya cika, ai kuwa ta kai hannunta tana shafawa ta ce, "Abbi na, wannan abin fitsari kake ji ne?" Banza ya yi mata saboda ya kula yarinyar 'yar rainin hankali ce.
Banza ya yi mata bai ƙara magana ba. Sai tashi ma ya ce, ke ga bara na je na kwanta na ɗan yi bacci kafin a yi sallar la'asar in fita masjid. Ta ce, ni ma Abbi zan yi bacci. Ya ce, a'a, ki zauna a nan mana. Ke ga fa kwanciya nake son in yi in huta. Na lura gaba ɗaya kwanan nan fa sai wani maƙalƙale min kike yi. Ba kya bari na saƙat. Ke koma min kamar mage. Kuka ta saka mai na shagwaɓa tana bubbuga ƙafafuwanta. Ta ce, Allah Abbi sai na bi ka. Wai ka daina so na ne ko yaya? Ka san fa bani da kowa sai kai. Ni ban taɓa ganin daɗin da ke ƙin 'ya'yansa ba. Ya ce, haba princess, ya za ki faɗi haka? Menene ba na yi miki? Dan kawai na ce ki bar ni in huta, to mu je mu kwanta ɗin, amma ba na son surutu. Na san halinki sarai, ba kya gajiya da magana. Bacci nake son yi. Ta ce, na ji, ba zan magana ba, ni ma baccin zan yi. Ya ce, to mu je. Ai kuwa suna shiga bedroom ɗinsa wani ƙamshi ne ya daki hancinta, ta wani lumshe idanu. Abin nata ɗan ƙwalisa ne, ɗan gayu, ga tsafta, ga son ƙamshi. Shi yasa gaba ɗaya kullum gaban miransa cike yake da turaruka. In fita 10 zai yi, in dai zai shiga shopping mall, to tabbas sai ya sayi turaruka masu tsada da ɗaukar hankali. Kwanciya suka yi, ya ja blanket ya rufe rabin jikinsa, ai kuwa ta wani shige mai, tana saukar mai da numfashi kan wuyansa. Rintse idanunsa ya yi, shi kaɗai ya san halin da yake shiga idan har princess tana a jikinsa. Janye ta yayi, ya ce, ke ga ki matsa mana, haka ai ba za ki bar ni na yi bacci ba. Ta ce, Abbi ka san fa ba na iya bacci idan ban shiga jikinka ba. Ya ce, na shiga uku na. Allah yarinyar nan ko? Bai ƙarasa magana ba, jin yadda ta ƙara shigewa cikin jikinsa, hannunta na kai kan ƙugunsa, tana wani rungumo sa. Ajiyar zuciya ya sauke, ya rintse idanunsa, bai ƙara magana ba, saboda idan ya ci gaba da tanka ta to komai zai iya faruwa. Shirun da ta ji yayi kuwa hakan ya bata damar, sai hannunta kawai ke yawo da sintiri a jikinsa, ta yi nan ta yi can, har ta dirar da hannunta kan abar tasa ta fara shafa ta. Shi kuwa jin aika-aikar da take yi ya lumshe idanunsa kamar bai san tana yi ba. Ita kuwa jin yayi tsit hakan ya bata damar ci gaba da shafa zarmalulun tasa har ta fitar da ita, ta antaya ta a baki ta soma lashe ta tas. Ai kuwa nan ya fara gurnani yana jan numfashi. Ai ba shiri ya buɗe idanunsa tare da zare su, ya janye abar tasa ya mayar, ya daka mata wata uwar tsawa sai da ta firgita ta fashe masa da kuka tare da faɗawa jikinsa tana rusar kuka. Ƙoƙarin janye ta yake yi, amma hakan ya ci tura saboda kyakkyawan riƙon da ta yi masa. Ta ce, na tuba, na tuba Abbi na, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Zare idanu ya yi yana janyo ta yana son su haɗa idanu, amma hakan ya gagara. Ita kuwa tsoro take yi saboda sam ba ta son haɗa idanu da shi idan yana cikin ɓacin rai. Lulu eyes ɗinsa da ke ƙwayar idanunsa take tsantsar blue, sky blue ɗin nan mai haske, tana rikiɗe mata da launi ta koma wani iri, hakan tsorata ta yake yi. Ta yi shiru saboda yadda ta ji yana shafa bayanta alamar lallashi. Ya ce, ki kalle ni baby na, tambayar ki zan yi. Ta ce, ni ba zan iya kallon ka ba idan ka san idanunka sun sauya launi. Shiru ya yi yana hango fuskarsa ta mirror. Hannunsa ya sa yana shafa idanunsa kafin ya ce, ba abin da suka yi, kalle ni nan. Ɗago kanta ta yi a hankali ta ware ijiyar ta guda ɗaya tana kallon sa kafin ta ware su gaba ɗaya. Ta ga tabbas ba su sauya launi kamar yadda take tunani ba. Ya ce, baby na, waye ya koya miki wannan abin? Baki san ni mahaifinki ba ne? Ta ce, ni ba wanda ya koya min, kawai gani na yi. Ya ce, gani? A ina? Ta ce, a waya. Ya ce, to sai aka ce ki zo ki yi wa mahaifinki haka? Ta ce, kawai burge ni ya yi fa, shine na ce bara na gwada. Ya ce, je ki ɗauko min wayar taki. Ta ce, ai ga ta nan da ita na zo. To gwada min a ina kika gani. Ai kuwa ta shiga Instagram, wani page ne ta yi following, nan ake sakin zafafan abubuwa. Ita kuwa tana kalla. Ya ce, ke ga fa wannan ba kyau, ki daina kin ji ba. Ta ce, haba Abbi, ai da ina yi ma na ga kamar kana jin daɗi. Ya ce, uban wa ya gaya miki ina jin daɗi? Daga yau kar ki ƙara, idan ba haka ba sai na hana miki kwanciya a jikina gaba ɗaya. Ta ce, na tuba Abbi na, ba zan ƙara ba, amma don Allah kada ka hana ni taɓa jikinka, ina son hakan. Idan ban taɓa naka ba, na wani kake son na je na taɓa ne?
Ya ce, "A'a, amma dai ki daina kallon irin waɗannan abubuwan, ba kyau." Ta ce, "To ni dai idan har ba za ka bari na dinga sha ma ba, to ni ma kada ka ƙara taɓa min abubuwa na." Lumshe idanunsa yayi, ya ce, "Wane abubuwa naki nake taɓa?" Ta ce, "Ga su nan mana, ai duk ka zo shafa min mai sai ka mammatsa su." Ya ce, "Yo ke ma ba kina jin daɗi ba ne?" Ta ce, "Eh, ina jin daɗi, ai kai ma abin da na yi ma yau ka ji daɗi, kuma saboda kana yi min haka ne na je ina kallawa saboda ni ma na dinga faranta ma kamar yadda nake ji idan kana shafa min." A ransa yake faɗin, lallai yarinyar nan akwai wayon tsiya. Ya ce, "Na ji, to shi kenan, yanzu dai mu kwanta mu yi bacci." Ta ce, "Ni fa ba na jin bacci, ni dai kawai Abbi ka bar ni in shafa wannan." Tana kai hannunta kan zarmalulun tasa. Kawar da kansa yayi, ya ce, "To shi kenan, ba dai za ki bar ni in yi baccin nan in huta ba?" Ta ce, "Haba Abbi, zan barka ka yi bacci mana." Tana ƙara kai hannunta tana ƙara shafa ta. Lumshe idanunsa ya yi, ai kuwa ta ƙara fitar da ita ta mayar ta ci gaba da sassarrafa ta. Tana yi mata yadda take so kamar yadda take ganin wannan bidiyo a page ɗin Instagram. Sai da ta kusan zautar da shi, jikinsa har wani karkarwa yake yi kafin ya janyo ta, ya fara romancing ɗinta cikin zafi-zafi. Ai kuwa ya dawo ya kawo doguwar abar tasa a tsakiyar kayan bumbum ɗinta, ya dinga jujjuyawa yana juyawa yana jan numfashi har ya fitar da ruwa. Ita kuwa ta kame su ta lashe su tas kamar yadda ta gani. Kana ta tashi ta shiga bathroom ta haɗa musu ruwa. Ta ce, "Abbi, mu je mu yi wanka ko?" Bai yi mata magana ba, ya tashi ya bi bayanta, tare suka yi wanka, suka fito, suka shirya, kana suka baje kan bed. Shi dai bacci ya yi awon gaba da shi saboda ya samu ya zubar da ruwan da suka tarar masa. Ita kuwa ko a jikinta ba ma abin da ta ji. Kwanciyarta kawai ta yi a jikinsa tana shafa kwantacciyar sumar kansa. Tana tunanin wannan hali da suka kasance a tare, ina ma a ce ba mahaifinta ba ne mijinta ne, wannan rayuwar ba ƙaramin daɗi za ta yi musu ba. Haka dai ta ci gaba da tufka da warwara har bacci ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren Sugar Boy kuwa da shi da Hajiya Gwale, daren ranar an kashe arna, an ci uwar sabada, don Hajiya Gwale duk son jarabarta ta tsiya yadda Sugar Boy ya danne ta ya gurje ta yadda yake so, ya haƙe ta, ya kashe arna yadda ya kamata, aka yi facalniya da ruwaiwai. Sai da ta gudu har wani zazzaɓi ya kama ta, saboda tun da ta kawo ga sau huɗu ya danne ta ya ci gaba da haƙa, ta ji abin ya fara fice mata a ka. Ai kuwa shi kuwa magani ya je ya sha saboda ya ga kayan banza, ya zo ya hahhaƙe ta, sai da ya saka ta zazzaɓi. Da ƙyar ta yi sallar asuba, ta ce tau ya tafi ya ɗan sarara har zuwa banda gobe ya dawo. Ya ce, "Hajiya, korata kike yi ne?" Ta ce, "A'a, ba korarka nake yi ba, amma dai yadda ka ci uwar sabada ta wallahi sai na huta, don gaba ɗaya na ƙafe, ko ni'ima ban ji ina da sauranta ba, ka zuƙe komai maye kawai."